Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Yadda ake tsokano da sha'awa kashi na ɗaya. Kafin a samu gamsuwa a wurin jima'i, ya zama dole a ga cewa an tsokano da sha'awa ta yadda jiki zai zama a shirye don yin jima'i. Ana fara tsokano da sha'awa ne ta hanyar yin wasa da nono, musamman kan nono, saboda wannan sashe yana da jin taɓi, musamman ma idan ana shafar shi. Idan an shafe shi sosai da harshe ko da yatsa ko kuma aka tsotse shi, yana miƙewa kamar yadda beli yake miƙewa. Yana miƙewa sosai kamar yadda beli yake miƙewa in an tsokano shi. Yana daga abin da yake ƙara armashi mutum ya riƙa wasa da kan nono tare da beli a lokaci guda, tare da beli a lokaci guda. Wannan yana sa mace ta samu jin daɗi sosai. Shi kan nono a lokacin da ake shafa shi, macen ma tana jin daɗi saɓanin nonuwa. Su kansu nonuwa suna da ɗaukar hankali, kuma ko alamarsu mutum ya gani sai hankalinsa ya tashi. Shafarsu kuma yana hura wata buƙatuwa ga mata da miji, ga mata da mijin gabaki ɗaya. Mata suna jin daɗi sosai idan suka ga nonuwansu suna burge mazajensu. Wani lokacin ma su da kansu za su ce wa mutum ya yi shafar nonuwan yana gogarsu. Mu haɗu a darasi na biyu.